Jami'an tsaron Nijar FDS sun kakkaɓe wasu tarin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda adadin su ya kai kimanin 19 a yankin Tillaberi, kamar yadda jaridar Sahel ta rawaito. Idan muka diba batun da yake faruwa a fadar shugaban ƙasa a ranar yau, abubuwa da dama sun gudana, ciki har da yadda aka amshi bayanai na shugaban ƙasa domin samar mashi da fasfo na musamman na ƙungiyar AES, wanda wannan shine karo na farko da aka kaddamar da shi a hukumance bayan da aka bayyana takardu kama daga Carte Nationale ta Niger da kuma ta haɗin gwiwa na ƙasashen AES a watannin da suka gabata. A halin yanzu mun zo matakin fasfo. Jami'an tsaro sun kama wasu fatattun masu safarar miyagun ƙwayoyi da kuma makamai daga a yankin Ɗan Isa. A 'yan kwanakin da suka gabata, jami'an tsaron 'yan sanda da wasu daga cikin jami'ai masu aiki a yankin Ɗan Isa suka kama wasu fitattun 'yan fashi da makami ko kuma masu safarar miyagun ƙwayoyi da manyan makamai. Kamar yadda aka bayyana dai, an kama mutane uku wanda kai tsaye an bayyana su a matsayin masu safarar manyan miyagun ƙwayoyi da kuma makamai, inda aka kama su da sama da cibiri 53 na tabar wiwi da kuma manyan bindigu kala daban-daban, ciki har da kira AK 47, wanda daga ciki kuma akwai tarin alburusai masu adadi mai yawa. Kamar yadda aka bayyana da jami'an tsaron 'yan sanda na yankin Ɗan Isa su ne suka yi aiki na mishin ƙoƙari wajen tabbatar da daƙile wannan safara ko zirga-zirga ko ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma tarin makamai a yankin Ɗan Isa. Kamar yadda jagora ko kwamsar na yankin Ɗan Isa ya bayyana ma manema labarai, ya ce jami'an tsaron 'yan sanda sun samu wannan rahoton ne inda suka yi amfani da shi kai tsaye wajen bi diddigi da kuma bin hanyoyin da ya kamata a bi domin tabbatar da cewa wannan manyan muggan makamai ba su shiga cikin al'umma ba, kuma ba wato wannan masu safarar miyagun ƙwayoyi da miyagun makaman ba su ɓace ko ba su gushe ma jami'an tsaro ba. Kuma alhamdulillah, jami'an tsaro sun yi aiki yadda ya kamata inda suka kama su. Ya bayyana farin cikin shi da yadda jami'an tsaron suka jajirce wajen tabbatar da nasarar kama wannan mutanen. Baya da haka kuma, mutanen da suka bayar da gudunmawa ta bayanan sirri da abubuwan da jami'an tsaro suka buƙata su ma sun samu jinjina kai tsaye da sunan shi da sunan shugabanni na gwamnatin CNSP. Haka zalika gwamnan jihar Maradi. An jinjina ma wannan jami'an tsaron da suka gudanar da wannan aiki da fatan ninka ƙoƙari domin tabbatar da cikakken zaman lahiya. Baya da haka kuma, shi kan shi mai girma gwamna jihar, wato gwamnan jihar Maradi, ya nuna irin nashi farin ciki bisa yanda jami'an tsaron 'yan sandan wannan suka yi namijin ƙoƙari ta hanyar bayyana farin cikin shi da kuma fatan ganin cewa jami'an tsaron da suke aiki a wannan yankin sun ci gaba da ninka ƙoƙarin su, inda kai tsaye ya ziyarta ko kuma ya halarci wannan wuri inda aka gabatar ma da duniya irin nasarar da jami'an tsaron 'yan sanda suka yi. Shi ma ya bayyana farin cikin shi da gamsuwar shi akan yadda ake gudanar da harkoki na tsaro da daƙile duk wasu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da ma safarar su daga wasu ƙasashen ƙetare. Makamancin wannan ta sha faruwa a jihar Maradi, kuma cikin ikon Allah jami'an tsaron 'yan sanda suna iya ƙoƙarin su domin su ga sun daƙile da kuma kama duk mutanen da suke wannan aiki. Wannan sakamako manuniya ce yadda jami'an tsaron suke aiki kai da kafaɗa domin tabbatar da kawar da duk wasu ɓata gari ko masu aiki lala a cikin ƙasar. A ranar yau Alhamis, shugaban ƙasa ya jagoranci zama ko Conseil des Ministres a Palais ko fadar shi, kamar yadda aka saba a kowane lokaci, wanda ministoci suke tattaunawa akan buƙatu ko muhimman abubuwa wanda suke da alaka da ƙasar mu kai tsaye. A shirye-shiryen da ƙasar take na fara wani babban zama ko taro wanda ya haɗa da duk wasu mashawarta ko kuma taro na wato ƙaddamar da ababe muhimmai wanda suke da alaka da ƙasa ko kuma tahiyar da ƙasar kanta. Wannan shine babban dalili ko babban abin da ya ƙara ƙarfafa wannan zama. Kuma an tattauna muhimman batutuwa kan yadda za a gudanar da shi kan shi wannan zama wanda ake sa ran za a fara shi daga ranar 17 zuwa kwanaki masu zuwa, wato sama da kwana 5 za a ɗauka ana gudanar da zama na shawarce-shawarce akan abubuwan da suke da muhimmanci a cikin ƙasar. Wato zaman zai mayar da hankali ne kai tsaye akan abubuwan da aka cimma tsawon shekara guda da kuma abubuwan da ake son cimma a lokaci mai zuwa. Wannan zama ne wanda za a gyara kurakuran da aka yi da kuma inganta su da kuma inganta hanyoyi, har ma da kyautata sababbin ababen da ake sa ran wanda ƙasar za ta kaddamar da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan. Jami'an tsaron FDS sun yi nasarar ganin bayan sama da mahara 19 a wani samame na musamman da suka kai a yankin Tabaraya da kuma Bare a yankin Ayorou wanda yake jihar Tillaberi. Wannan dai aiki ne na musamman wanda jami'an tsaro suke lokaci bayan lokaci na bididdigi da bincike duk inda wani sansani ko mafaka na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai yake a cikin ƙasar, inda ake shirye ko tahiya kai tsaye wanda daga bisani kuma jami'an tsaro suke far musu. A wannan lokacin ma jami'an tsaron sun yi abin da suka saba, inda suka yi lugudan wuta da babbake babban sansanin na ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai wanda yake a wannan yankin. Kuma jami'an tsaron sun bayyana cewa sun ƙona kayayyaki da dama da kawar da mahara. Haka zalika akwai kimanin mutane takwas wanda aka kama da rai. Haka zalika akwai babura wanda aka ƙona da kuma wasu wanda aka kama. Ba za mu ci wannan an yi ba ta kashi ba ne ko ɗauki ba daɗi ba, domin jami'an tsaron aiki ne, wato samame ne suka kai tsaye ga sansanin na ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai. Wannan shine bambancin Nijar da wasu ƙasashe akan yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da take yi.
A kowane lokaci jami'an tsaron FDS suna shirye su kai hari ko samame a duk wani wuri inda suke da bayanai akwai jami'a, wato akwai mahara ko kuma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, jami'an tsaro kai tsaye suke farmaka su. Wasu daga cikin ƙasashe kuma masu makwataka da Nijar suna jira ne lokacin da maharan suka kawo masa hari sai su wato su mai da martani ko kuma su daƙile. Wannan shine babban dalilin da ya sanya ake gani ƙasar Nijar ita ce ƙasa daga cikin ƙasashen da suke fama da matsantsalin tsaro wanda za ta fara samun sauƙi ko kawo ƙarshen matsalar tsaron ga baki ɗaya, duba da yadda ake tahiyar da harkokin tsaro, inda aka ɗauke shi da mahimmanci da kuma daina barin kowace irin ƙofa ko kafa wadda za ta ba ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai damar shaƙatawa. Al'ummar ƙasa da kuma yankin Tillabéri baki ɗaya suna isar da saƙon jinjina ga jami'an tsaron da suka yi wannan namijin ƙoƙari da kuma fatan ci gaba da inganta ayyukansu, har ma da fatan ganin cewa duk yanda sauran jihohi suke cikin zaman lahiya da kwanciyar hankali, wannan yankin na Ayorou da makamantan wannan shi ma na ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za su samu lahiya na duk wasu hare-hare na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. A matsayinmu na 'yan ƙasa, muna ci gaba da tunatar da al'ummar mu kan cewa bayanan da al'ummar ƙasa suke bayarwa domin tabbatar da tsaro da zaman lahiya yana da matuƙar muhimmanci, kuma shine babban makasudin ko hanyar samun nasara na jami'an tsaro. Saboda haka a sanar. Duk lokacin da aka ga wani abu wanda ba a yarda da shi ba, ba wai sai ta tabbata cewa mutum ba shi da laifi ba ne kanan zaka je ka bayyana ma jami'an tsaro. Aikin su shine su kama su yi bincike, su tabbatar da mai gaskiya kuma a bashi gaskiyar shi, mara gaskiya ya ɗauki hukunci ko karɓi sakamakon shi. Ba wai sai an ga mutum da makami ba ko kuma sai ya fara harkokin da ba su dace ba wanda lokaci ya ƙure. Saboda haka duk lokacin da kuka ga mutum wanda ba ku yarda da shi ba, kuke ga akwai wata kala, wata kama ko alama wadda ya kamata a bincike shi domin a ji ko kuma ƙarin bayani daga gare shi, a sanar da jami'an tsaro kai tsaye domin su suke da damar da za su yi bincike kuma su ɗauki mataki. Baya da kama tarin kayayyaki da kuma wasu daga cikin mambobi na ƙungiyar masu ɗauke da makamai sama da mutum 20 da tarin kayayyaki, jami'an tsaron sun fitar da wata babbar sanarwa akan abin da ya shafi tsaro a region ɗin Zinder da kuma Difa. Baya da kawar da shugaban ƙungiyar nan na JNIM ko kuma babban jagoran na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda suka tayar da ƙayar baya tsawon shekaru a yankin Sahel. Jami'an tsaron ƙasar Rasha masu aikin samar da zaman lahiya a ƙasar Mali sun bayyana cewa shugaban ƙungiyar Azawad shine abin harin su a mataki na gaba. A 'yan kwanakin da suka gabata, jami'an tsaron ƙasar Mali da kuma haɗin gwiwar Corps Afrique ko kuma jami'an tsaron ƙasar Rasha masu aikin samar da zaman lahiya a ƙasar Mali su ne suka bayyana kawar da babban jagoran ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai mai suna Agali, wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana tare da husuma da tashe-tashen hankula a yankin Sahel. A labaran da muka samu dai, jami'an tsaron sun yi ɗauki ba daɗi da su da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a yankin Anefis a 'yan kwanakin da suka gabata, inda jagoran nasu ya fita da maka wato da manyan raunuka, inda daga bisani kuma wato ya kwanta hagu ko kuma aka kawar da shi, raunuka suka zamanto ajalin shi. Tun kwana 2 da suka gabata aka tabbatar da faruwar al'amarin, amma a halin yanzu an tabbatar da cewa 100% babu wata hanya ko alama wadda take nuni da cewa wannan labari yana da wata naƙaso ko kuma ƙaramcin inganci. Wato 100% dai jami'an tsaron sun tabbatar da kawar da shi, kuma wasu daga cikin wato makusantan shi su ma sun tabbatar da haka. Ba wai shi kaɗai kawai ba, akwai manyan makusantan shi ko kumandojin shi wanda suka fi shi. Idan kamar yadda muka bayyana muku, babban na hannun daman shi mai suna Abdulrahman shi ma tun a yan kwanakin da suka gabata aka kawar da shi. Wannan ya tabbatar da cewa duk wasu jagorori na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ana ci gaba da fatattakar su da kawar da su. Kuma wannan alama ce wadda take nuna cewa zaman lahiya ya kusan tabbata a yankin Sahel. Kawar da jagororin da suka ɗauki tsawon lokaci suna cin karensu babu baka a yankin Sahel yanzu ƙarshen su ya zo. Sai kawar da su ake da tabbatar da cewa duk wani wanda aka naɗa ko ya zaɓi wannan hanyar, ba shakka kwanakin shi suna gab da ƙarewa. Kamar yadda labarin jami'an tsaron na Corps Afrique suka tabbatar, abin harin su na gaba shine Bilal Ag Acherif. Mutum ne mai kimanin shekaru 51, wato shine jagora na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda ake kira da Azawad. Kamar yadda aka bayyana dai, an haihe shi a Kidal, kuma Bilal mutum ne wanda ya yi karatu ta ɓangarori daban-daban. An bayyana cewa ya yi karatun shi akan abin da ya shahi science, kuma ya ɗauki tsawon lokaci na gudanar da abubuwa da suka shahi na wannan ɓangaren a ƙasar Libya. Kamar yadda aka bayyana dai, yana daga cikin fami ko kuma tawaga na Muammar Gaddafi, wanda suna daga cikin buzan da suka yi abubuwan da suka faru a shekarar 2011. Baya da haka kuma a shekarar 2012 ya fito daga ƙasar Libya inda ya zo kai tsaye ƙasar ta Mali, inda suka ci gaba da aiki na tare da ƙayar baya da rikice-rikice da samar da ababe marasa asali da tushe. Daga bisani kuma a shekarar 2013 zuwa 2014 aka naɗa shi ɗaya daga cikin jagorori na ƙungiyoyin na masu ɗauke da makamai na yankin Azawad, ko kuma ya naɗa kan shi a wannan ɓangaren, inda ya ɗauki tsawon lokaci ko ya jagorance tawagar zuwa ababe marasa daɗi daban-daban.
An dai tabbatar da cewa koma dai shi wane ne, yanzu abin harin su shine a wani wasa wanda ake wasan kati tsakanin ɓangarorin guda biyu, tawagar samar da zaman lafiya da masu ɗauke da makamai na ƙasar. Idan muka dawo cikin gida Nijar, a labaran da muka samu, jami'an tsaron ƙasar Nijar FDS, musamman masu gudanar da aikin tabbatar da zaman lafiya a region Kindiba, sun fitar da wata sanarwa ta musamman. A labaran da aka fitar, an bayyana cewa jami'an tsaro masu gudanar da aiki da yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun yi nasarar kama wasu mutane kimanin 20 da tarin kayayyaki, ko kuma mace na wata tawaga na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda suke aiki a region ɗin Difa, kuma wani lokaci suke shigowa ɓoyo region ɗin Zandar idan matsi ya matsi a region ɗin ta Difa. An bayyana cewa an kama kimanin mutane guda 20 ko sama da haka wanda aka kama su da tarin makamai, kuma gabaki ɗayansu wato mambobi ne na wata ƙungiya. Saboda tsaro da kuma wasu bayanai, jami'an tsaron sun sake sunan ƙungiyar da kuma yadda abin ya kasance. An dai tabbatar da kama mutanen a wani aiki na sa kai bisa umarni da jagorori suka bayar na yin wani bincike, haka zalika da wasu bayanan sirri da wasu daga cikin al'umma mazauna karkara a yankin na Difa suka bayar. An tabbatar da cewa mutanen nan wanda suke aiki cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wanda suka ɗauki tsawon lokaci suna fashi da makamai da satar dabbobi da kuma kai hare-hare ko kuma shirya wasu hare-hare, har ma da hayar makamai ko bayar da hayar makamai ga wasu daga cikin barayin daji ko kuma masu ayyuka dai marasa daɗi a region Indifa, sun shiga hannu bayan da aka ɗauki tsawon lokaci ana gudanar bincike. Sai dai kuma aiki bai ƙare ba, kamar yadda aka bayyana. Jagoran ƙungiyar na masu ɗauke da makamai bai shiga hannu ba. Wani mutumin da kuke gani ɗan kimanin shekaru 43 shine jagoran na ƙungiyar masu ɗauke da makamai wanda aka bayyana cewa shine abin hari ko wanda jami'an tsaron suke nema ruwa a jallo. An tabbatar da cewa shekin mutum ne wanda yake da matuƙar haɗari, kuma ya jagoranci ƙungiyar nan ta masu ɗauke da makamai tsawon lokaci. Kasantuwar jami'an tsaron sun kama mambobi daga cikin ƙungiyar shi, an bayyana cewa ya tsere, sai dai ba a san inda ya shiga ba, amma jami'an tsaro sun ba da bayanan shi da wasu muhimman ababen shi. An dai raba hoton shi a wurare daban-daban, kuma an umarci duk wasu masu amfani da kafofin yaɗa labarai akan su yaɗa hotunan shi domin la'alla wasu daga cikin 'yan ƙasa ko kuma mutanen da suke kusa da shi za su gani kuma su sanar da jami'an tsaro ko kuma wasu daga cikin 'yan ƙasa masu kishin ƙasa. Haka zalika akwai hotunan wasu daga cikin makusantan shi ko kuma abokanan aikin shi wanda ake sa ran duk suna aiki makamancin nashi ko kuma abokanan aikin shi ne ma kamar wa'annan. Wannan su ne mutane guda biyu wanda a halin yanzu jami'an tsaro suke neman ruwa a jallo a kan abin da yake da alaka da harkokin ta'addanci a region 'yan Zandar da kuma Difa. Duk da cewa har izuwa yanzu babu wasu muhimman bayanai kai tsaye wanda suka bayar da cikakken bayanin shi akan mutum, amma an bayar da umarni ko kuma rahoto kan cewa ya kamata duk wasu mutane masu hanya ko damar da za su isar da wannan saƙon zuwa ga al'umma ko kuma mutanen da suke rayuwa a wannan yankuna su yi ƙoƙari iya yin su domin su ga sun isar da wannan sako, wanda ta haka ne kawai za a iya samun su. Shi ma dai wancan wanda muka bayyana muku abokin shi ne wanda kusan duk tare suke, duk lokacin da aka ga wannan to cikin sauƙi za a iya ganin ɗayan. Wato idan ya kasance an kama jagoran na ƙungiyar, haka zalika abokin nashi shi ma zai shiga hannu. Kana ta gaskiya batu na samar da zaman lafiya a cikin Nijar ta kowane ɓangare na kankama. Wato wannan shine abin da ya sanya muke cewa 100% muna da babban yaƙini da yarda akan aikin jami'an tsaron da suke na tabbatar da zaman lafiya. Kuma nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan, kamar yadda muka sha gaya muku a labarai da dama cewa jami'an tsaro ba shakka za su kawar da duk wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasa. Duk wani mutum mara gaskiya sai ya ji tsoron shigowa Nijar, sai ya zama sunan Nijar abin tsoro gare shi. Daga ƙarshe dai babban abin da muke fata shine al'ummar da suke bibiyan mu za su taka rawa wajen ganin an kama wannan mutane domin tabbatar da wato barazanar tsaro ta kau a wannan yankuna da ma wasu daga cikin region namu na ƙasar Nijar. Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasashen mu.